Idan ya ce miki zai yi karatu ko zai yi gini ko zai yi wani abu, ya zo da iyayensa da iyayenki a ƙulla magana. In karki yadda sai ya gama gini. Karki yadda sai ya gama gini, karki yadda sai ya gama karatu. In haka ne yana so sai ya ƙarasa karatu, ya zo iyaye su ƙulla magana. In ya ƙi ya turo iyaye su ƙulla magana, za ki yi kukan da na sani. Ba a auna masoyi da wannan nacin soyayya da kiran waya ɗin, da kalmomin soyayya, kira dare da rana, ba da fulawa, kalmomi masu daɗi. Duk wannan ba ma'auni ba ne na masoyi. Duk wannan ba ma'auni ba ne na masoyi. Masoyi maganan aure yake yi. Kun fahimta? Akwai wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fidda shi. Wani zai kira ki ya tashe ki da asuba, duk kina bata lokacin ki. In gaskiya ne kawai ya fito ku yi maganan aure. Zai tura miki data, zai tura miki kuɗi, zai tura miki kaza, zai saya miki waya. Yanzu don Allah, wadda ya saya wa budurwa wayan 700,000 yana so ya aure ta? 700,000 ba zai aura mishi ita ba? Haka ne. Wato wannan zafin soyayya da kike yi da shi ba shi yake nuna aure ba ne, ba shi yake nuna son ki ba ne. Wataƙila sha'awarsa kawai yake so ya biya bukatarsa da ke. Damuwansa ya taɓa jikinki, damuwansa ya biya bukatarsa da ke. Wannan mutumin ya ce ina son ta sama da yadda nake son kowa. A wata riwaya ya ce ina son ta sama da yadda maza suke son mata. Aurenta za ka ya ce sai na nemi in kwanta da ita sai ta ƙi. Ina kun ga irin soyayya. Lam yura lil mutahabbaini mislun nikah. Annabi ya ce in dai soyayyar gaskiya ne tsakanin mace da namiji, annabi ya ce ba wani abu sai maganan aure. Yanzu don Allah an hutar da masoya ko ba a hutar da su? Awa, shekara uku, shekara uku kina soyayya babu tabbas maganan aure. Shekara uku kina soyayya babu maganan aure.